Wata gobara da ta afku a ƙaramar hukumar Suleja na jihar Neja a wata unguwa mai suna unguwar Salanke tuni ta lashe ɗaki ɗaya, inda ta yi ƙoƙarin lashe sauran ɗakin da ke maƙotaka da shi, amma mutane na maƙota na unguwa sun yi mata ca sun kashe wannan wutar. A yayin kashe wannan wutar ne ga motar karta kwana ta zo, wato 'yan fire service sun zo sun kashe wannan wutar cikin gaggawa. Sai dai ga hirar da abokin aiki kuma rahoton mu ya wato ɗauko mana da ya zanta da wani mazaunin unguwa. Amma kafin nan, ku tafi kan YouTube ku yi searching Afmas TV, ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A sunana Jibrin Alhassan, wanda aka fi sani da Jala SK.
Ok, Jibrin Jala, a gashi mun ga gobara ya tashi a wannan gida da yanzu muke a nan unguwan Salanke na Suleja na jihar Niger. Gobara ya tashi, ko za ka iya gaya mana yadda gobaran ya fara, duk da cewa kai ma shaida ne na gani da ido?
Eh, a lokacin muna bakin titi, sai aka zo jama'a suna yan gidan suka fito da gudu, suna cewa makota suna wuta wuta, hayaki a sama. Daga nan sai muka ce to, muka ruga zuwa cikin gidan. Muna zuwa cikin gidan, a barandan ɗakin sai muka ga wuta ya fara ci, wayan wuta na ci. To ina ganin NEPA lokacin sun ɗauke wuta na biyu, sun sake dawo da shi, suna wasa da wuta. Da suka ɗauke suka dawo da shi, hatta ma masu ɗakin ma ba su ma a cikin gidan. Lokacin muna ruga sai muka ga wuta na ci a barandan ɗakin gaba ɗaya, da wani wuta ya kama kawai yana ci har saman zinc, ya fara taɓan falfali na ɗakin, ɗakunan da ɗakin site engineer Uba ya fara ci a lokacin. Sai mu aka kawo ana ta ihu a kawo ruwa, mutane ana zuba ruwa, ana zuba mai ruwa, sannan kuma sai bai wuta bai mutu ba. Mutane na zuwa da ana ta watsa ruwa, bai mutu ba. Sai ga 'yan gidan mai, wato dan murna yana kusa da gurin, kawai sai ga shi suka zo da shi abin kashe wuta nasu na gidan mai, suka fara kashewa. Daga nan sai ga a cikin ikon Allah sai ga shi kawai an samu wanda ya kira namban fire service, yana da namban su, sai ya kira su. Su ma da ikon Allah sai ga fire service suka zo, ba su ko minti 20 ba su yi ba, ko sai ga su suka duro gurin, su ma suka ja tiyo suka fara kashin wannan wutan. Da ikon Allah ana suna zuba mai wuta na ƙaran tashi, da ikon Allah dai sai ga wuta kawai ya mutu.
Ok, wutan dai kana nufin dai bai taɓi wani gida ba kusa da shi, ko kuma bai shiga wani gefe ba na shashin, bai yi barna dai da yawa ba kenan?
Bai yi ɓanna da yawa ba, saboda ba din zuwan da taimakon Allah da taimakon yan gidan mai da fire service da kowa suka zo a taimakon gaggawa, agajin gaggawa, da suka zo da agajin gaggawa da shi, da ikon Allah sai Allah ya takaita abin, sai ya tsaya a gurin. To a lokacin
Wannan gobaran a wutan NEPA kenan a taƙaice jawo haka?
Eh, wutan NEPA ne, saboda gashe da wutan ya fara ci, wutan wayan ne kamar ya spark ne haka, sai ya haɗu sai ya fara ci dun gaba ɗaya. Ba wani risho balantana a ce ga wani an san kunna wuta ne ko wani abu, babu. Daga wutan NEPA ne da ya haɗu, akwai socket ya haɗu ne, wayan ya manne ya narke ne, sai ya haɗu
To yanzu a taƙaice wani irin kira za ka yi wa mutane da su rinka lura da wayan wuta, ko kuma yanzu na lokaci na rani da muke ciki wanda abu kaɗan zai iya jawo gobara a gida, wani irin kira za ka yi wa mutane, al'umma?
Eh, to gaskiya mutane su riƙa kiyayewa. In mutum zai fita a gida, ya zamanto ya kashe wutan ɗakin shi ko wutan gidan shi ma, ya je kashe daga asalin inda wutan gidan shi ya shigo, ya je kashe gurin. Shine kaga in mutane suka kiyaye da wannan, ko ka mance ka sa hita ko ka kunna TV ko rediyo, kai ka bar shi ka yi gaban ka, an kira ka, a wani wani ya a'a, kar ya zamanto haka. A gurguje ya kamata mutane su riƙa lura da wannan, suna kiyayewa da barin abu ko socket a cikin wuta, ko mutum ya mance ya sa abu a wuta ya wuce ya bar shi. In mutane suna kiyayen wannan, da iyayenmu da ƴan uwanmu da ƙannenmu duka, in suna kiyayen wannan, Allah zai kawo sauƙin wannan abun.
To Allah ya kiyaye. Kun dai ji hirar da wato wakilinmu ya zanta da wato wani mazaunin unguwa mai suna Jibrin Alhassan, yayin da ya ce wato gobarar ta faru ne ta wato hanyar wutar lantarki, inda ta fara ci kaɗan-kaɗan har ta haɓaka ta yi girma. Sai dai kuma shi ma kanshi ya yi jan hankali ga wato sauran mutane da su hankalta su yi ƙoƙarin kashe kayayyakinsu yayin fita daga cikin gida. To Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsare gaba. Abdullahi Muhammad Forel, labaran Afmas TV.